Sunana Abdullahi Haya, ina zaune a ƙaramar hukumar Kirfi a kuma cikin garin Celeri nan Bauchi State kenan. Takaice dai ayyukan ta dai an ƙirƙire ta ne musamman domin ba wa mutane damar mu'amala a tsakaninsu da kuma yadda za su ba su daman tofa albarkacin bakinsu ta hanyar rubutu ko kuma tura abin da ya shafi audio ko bidiyo da hotuna haka dai, ma'ana kenan. Kuma mu'amala a tsakani kamar magana private message, kamar chatting kenan tsakanin mutum da mutum hakan nan, da kuma abin da ya shafi public wanda aka tura kowa ya gani, kamar dai yadda social media yake.
To zuwa yanzu ya kake ganin yanayin karɓuwarta a gurin mutane?
Gaskiya ta samu karɓuwa a gun mutane sosai, domin ana kira na kowane lokaci, da masu kira da masu turo saƙonni na fatan alheri da kuma shawara sosai, kuma ba kaɗan ba.
Daga lokacin da aka buɗe zuwa yanzu, wace irin nasara aka cimma?
To an samu nasarori gaskiya, domin mutane da dama sun rungume ta, kuma kowa yana fatan alheri da kuma alfahari, musamman ma mutanen yankinmu na arewa kenan da a ce, tunda a nan aka samar da ita manhajar kenan.
To kamar wasu irin matsaloli ne kake fuskanta a wannan lokaci?
To matsaloli da za mu iya fuskanta shine za mu iya fuskantar matsalar rashin kayan aikin da ya kamata a ce muna da su.
Kamar wasu irin kayan aiki kenan?
Kayan aikin dai kaman tunda hidima ne wanda ba da abubuwan ba suna gudana ba ne free hakan nan. Kusan dole ɗawainiya ne ake yi abubuwan kafin su gudana.
Kamar akwai kashe kuɗi kenan?
Eh, akwai buƙatar kashe kuɗi, duk da bai wani taka kara karya ba gaskiya.
Wani abu da masu bin kafafen sada zumunta ko social media ke kuka da shi shine batun kare bayanansu. Shin akwai wani tsari da ake na wato protection data, kare bayanai na bibiyan manhajarka?
Eh, mun ɗauki mataki sosai gaskiya game da abin da ya shafi security da kuma kare bayanan masu amfani da ita wannan manhajar. Shi yasa ma ba mu sa tsarin sa lambar waya ba wajen yin rijista da akan ita wannan manhajar, sai muka sa email, saboda shi lambar waya ya fi ba da dama, ya fi sauƙaƙa abin, ya fi ba mutum damar mai ƙoƙarin yin hacking ɗin account ɗin mutum. Lambar waya ta fi ba da sauƙin yin amfani da shi da ita wajen yin wannan abin akan email address. Saboda haka mu sa ma tsarin lambar waya ba, sai muka sa email kawai. To wannan ma babban mataki ne da muka ɗauka da ya shafi security.
Akwai kamar ka karanta abin da ya shafi wannan fannin ne a makaranta?
To gaskiya ban yi wani karatu a makaranta ba. To amma tun asali gaskiya ana da sha'awan abin da ya shafi technology hakan nan, kuma duk abin da ya shafi technology ina iya ƙoƙari na ga na sa kaina a ciki, kuma na ga na yi ƙoƙarin samar da wani abin da zai amfani al'umma.
Me matakin karatunka kuma shekarunka nawa?
To shekaru na dai 26 ne zuwa yanzu, kuma zuwa yanzu karatu dai ban wuce matakin sakandare ba tukuna har yanzu.
Wani abu da yawa mafiya yawan masu bin wannan shafin naka Hausawa ne. Shin a kanta akwai tsarin yaren Hausa ko kuma sai iya Ingilishi?
Eh, babu tsarin Hausa zuwa yanzu, to amma kuma mun samu ma shawarwari daga masu amfani da manhajar da yawa akan a samar da shi wannan yaren Hausa, kuma muna iya ina ƙoƙarin samar da shi in Allah daga nan zuwa lokaci ba da jimawa ba.
Ƙarshe na kiranka ga 'yan arewacin Najeriya.
To ina kira ga mutanenmu na arewa da su rungume ta wannan manhajar, su kuma kasance suna amfani da ita a kowane lokaci fiye da yadda ake suke amfani da kafin sada zumunta na waje, tunda kama kusan hakan kusan da iya cewa abin alfahari na gare su.